Nazarta ila Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhu, in ka kalli, da zaka kalli Abdullahi bin Umar, Allah ya kara mishi yadda, idza taba atharan nabi sallallahu alaihi wasallama la qulta hadha majnun. A wurin in yana bibiyan asarin manzon Allah da koyi da ayyukan manzon Allah, zaka ce wannan mahaukaci ne, saboda shi ba ji ba gani, ba wani ra'ayi na biyu, hayya kenan guda ɗaya a yi. Shi aka ce ko bishiya da aka sare, Annabi sallama in ya zo wuri ga bishiya, kada reshe ya bige mai kai, ai za ka sunkuya don kada reshe ya bige ma kai, sai ka wuce. Wannan ko musulmi ko wanda ba musulmi ba, kowa ma zai yi haka. To Annabi sassan shi ma ya yi haka. Abdullahi bin Umar sai ya ga wannan tsugunan, sai ya zama da shi ƙa'ida a kan shi, duk sanda ya zo wurin sai ya sunkuya, ta wurin zai biya sunkuya, saboda ya ga Annabi ya biya sunkuya. Mahaifin shi Umar ya hana shi, aka ce aka sara bishiyan ma, amma aka ce duk da an sara bishiyan haka yake yi, in ya zo wurin dai sai ya sunkuya. To shi ya sa ɗalibin shi ya ce inda za ka kalli yadda yake bin asarin Annabi sassan, za ka ce mahaukaci ne, saboda yadda ya riko da abin babu sauƙi. Wa an Asim al-Ahwal amman haddathahu qala kana bin Umar idza ra'ahu ahadun zanna anna bihi shay'an. Abdullahi bin Umar duk wanda ya gan shi sai ya ɗauka akwai wani abu a kan shi, ba lafiya lau ba. Min tatabbu'ihi asarun Nabi sallallahu alaihi wasallama. Amma me yasa? Saboda tatabbu'in shi, bibiyan shi ga hadisan Annabi da gurabe da asar na Annabi da yake yi, shi yasa kawai. Wa yaqulu Zuhri rahimahullah kana man madha min ulama'ina yaqulu, cikin malamanmu da suka daɗe da mutuwa, Allah ya ramshe su, suna cewa alaita samu bi sunnati najatu, riko da sunna tsira ne. Akhrajahu Darimi cikin Sunan. Walil ihtimami bis sunna fawaid kathira, wurin riko da sunna akwai fa'idoji masu yawa, la tuhsa, ba iya yi musu iyaka. Minha, daga cikin su akwai tahsilul multazim biha darajatul mahbubiyya allati qala Allahu azza wa jalla fiha kama fil hadith al-qudsi. Wato mai riko da sunna zai kai wani daraja na mahbubiyya wanda Allah madaukakin sarki zai so shi so na sosai, kamar yadda ya zo a hadisin qudsi. Allah yake cewa wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil, bawa na ba zai gushe yana neman kusanci da ni da yin nafilfili ba, hatta ahabbahu, har sai na so shi. Mafhumul ghaya, malaman usul fiqh suka ce hatta ɗin nan, wato in dai ka gushe kana yin nafilfili, ga abin da zaka samu, soyayyen Allah a kanka. Fa idza ahabbtuhu kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi, in na so shi sai in zamo ni ne jin shi da yake ji da shi. Allah ya zamo shi ne jinka, ya ɗauke ji, ba za ka ji waƙoƙi ba, ba za ka ji riba ba, ba za ka ji alfasha ba ko maganganun batsa ba, duk waɗannan ba za ka ji ba. Za ka ji abin da kake son ji, abubuwan ɗa'a kawai. Allah ya zama shi ne jinka. Allazi yasma'u bihi wa basarahu allazi yubsiru bihi, sai zamo ganinka wanda kake gani da shi. Ba za ka iya ganin haram ba, ko da a wayanka ne wani haram ya ratso, za ka ga ka kasa kallo abu dai a hannunka, amma ba za ka iya gani ba, saboda iko na Allah ya riƙe, ya zamo yaddan shi. Amma ya zamo kai da hannunka ka buɗe haram, kai ta kallon haram da kanka, wallahu almusta'an. Rana alkiyama za a tambayi idanunka fa. Hadisin Bukhari da Muslim wanda Abu Huraira ya ruwaito, kutiba libni Adam nasibahu min az-zina mudriku zalika la mahala, al-aynani zinahuma an-nazar. Mahallu shahid kenan.
Ɗan adam an rubuta mai rabon shi na zina wanda yake ba makawa. Idanuwa zinansu shine kallo. Ka kalli jikin mace inda ba a halatta ma ka kalla ba, to idanuwanka sun yi zina. Hadisi sahihi wanda Bukhari da Muslim suka ruwaito. Shi yasa ma mai Lu'lu' wal Marjan ya kawo su. Hadisai ne na fi mattafaqa alaihi shaykhan, wanda Bukhari da Muslim suka haɗu a kai. Idanuwanka su kalli haram, to sun yi zina. To kaga in ka zamo mai koyi da sunna, Allah zai taimake ka a waɗannan abubuwan. Zai zamo shine ganinka wanda kake gani da shi. Haram ba zai taɓa baka sha'awa ba, kan ma ba zai iya juyawa ya kalla ba, kan ma ba zai juya ya kalla ba. Idan kallon kuskure ya faru, ka riƙa istighfari kenan: Ya Allah, la tu'akhizna bima fa'ala sufaha'u minna. Saboda ka san fushin Allah zai iya zuwa, kai kuma ka san kiman Allah. Ya Allah, kar ka kama mu da abin da wawaye cikin mu suka aikata, saboda ka san cewa wannan aikin nasu zai iya jawo fushin Allah. To amma idan ya zamo ka kalla, ka ƙara waige na farko na kuskure, ko kuma ƙara waiga da gangan ka ƙara kallo, ya zamo na ganganci, wanda ranar kiyama za a tambayi mutum game da haka. To wannan baiwan bin sunna akwai, Allah zai tsare maka gabanka. Allah ka tsare mana gabanmu. Wa rijlahu allati yamshi biha, Allah zai zo maka kafafuwanka da kake takawa da su. Wa yadahu allati yabtashu biha, Allah zai zo maka hannunka da kake taba abu da shi. Wa in sa'alani la'utiyannahu. Allah ya yi wannan magana da nunu taukid: idan ya roƙe ni, lallai zan ba shi abin da ya roƙa. Kun ga kusancin ya kai, Allah yana son ka, har ma yi ma alƙawari in ka roƙe shi zai baka. Duk wanda Allah ya sa shi in ya roƙi Allah za a karɓa, ai ka kai kusan darajan walittaka na sama, darajan walittaka na sama. Allah ba zai ƙi baka ba. Wala in ista'azani law idhannahu, in ya nemi tsari na daga abu, ya Allah, ban so kaza ya faru da ni, ka tsare ni daga gare shi, to Allah ya alƙawarin zai tsare ka. Allah ka sa mu kai wannan daraja, don wannan ba wani abu ne mai wuya a wurin Allah ba. In ya zaɓe ka, zai sa ka kai. Kullum ina yawan faɗi, mu yawaita addu'a, bakin mu ya saba da addu'a. Kada mu riƙa ƙudurta to ai Allah ya san muna so. A'a, sai mun roƙa fa, sai mun roƙa. Kwanaki mun yi magana kan wannan ko? Don haka mu yawaita roƙon, bakin mu ya saba da roƙon Allah. Wa min fawaidi wa min al-fawaid aw wa min fawaid at-tamassuk bis sunna, daga cikin fa'idojin riƙo da sunna, annaha tujbiru al-fara'id, tana taimaka ma farillai. Ai in farilla bai cika ba, sai ta cike shi. Liqaulin nabi sallallahu alaihi wasallama: inna awwala ma yuhasabu nasu bihi yawm al-qiyama, farkon abin da ake ma mutane hisabi da shi ranar alkiyama, min a'malihim as-salatu, sallah. Farkon abin da ake dubawa ga aikin mutane shine sallah. Yaqulu Allahu li mala'ikatihi, sai Allah ya gaya wa mala'ikun shi ya ce: unzuru li salati abdi, atammaha am naqasaha. Mala'iku, ku duba sallan bawa na ku gani, ya cika sallan nan koko ya tauye ta, bata cika ba. Fa in kanat tamma kutibat lahu tamma, in ta cika sai su rubuta cewa cikakkiya ce. Ya Allah, ka sa mu je da sallah cikakkiya. Wa in kana in taqasa minha shay'an qala Allah, in ku akwai abin da ya tawaya a cikin farillai, sai Allah ya ce musu: unzuru hal li ibadi min tatawwu, shin ku duba wannan bayin nawa, li abdi, wannan bawan nawa, ku duba ku gani yana da tatawwu'i, yana da waɗansu nafilfili na sallah. Fa in kana lahu tatawwu, in yana da nafilfilin da yake yi, qala, sai a ce: atimmu li abdi, ku cika ma bawa na faridatahu, wannan farillan da bata cika ba ku cika da nafilfili, min tatawwu'ihi, daga nafilfilin shi. Shi yasa kada ka ce kai sai wajibi kawai za ka yi, har mustahabi abin yi ne. Akhrajahu Abu Dawud min hadisi Abi Hurairah wa sahahu al-Albani.
Wa minha, daga cikin fa'idar sunna, anna lil mutamassiki bis sunna fi akhir zamani ajran kabira. Ku kula da wannan hadisi. Mu ne muke ƙarshen zamanin yanzu. Mai riko da sunna a ƙarshen zamani yana da lada mai yawa. Za a baka lada ne kawai haka dan bacci, dan ai kaji jiki ne. Li hadisi Utba, ga hadisin Utba bin Ghazwan, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama qala: inna min wara'ikum ayyama sabr. Allahul musta'an. Manzon Allah ya ce, ina so ku riƙe wannan hadisin dan akwai shi da fa'ida. Inna min wara'ikum ayyama sabr. Lalle a bayanku, zamuna da za su zo bayan kun daɗe da tafiya, ranakun haƙuri na nan zuwa. Ya kira su ayyama sabr. Shi yasa kullum da Ahlus sunna ya koyi haƙuri, ba faɗa, ba wani abu. Kai, Ibn Sirin yake cewa: "Mahalan ya ahalas sunna, fa innakum aqallun nas." Ya ku Ahlus sunna, mahalan, ku bi komai sannu sannu da natsuwa, domin ku ne mafi ƙarancin mutane a duniya. Lil mutamassiki fihinna yawma in bima antum alaihi ajru 50 minkum. Mai riko da sunna a waɗannan ranakun, bima antum alaihi, da abin da kuke kai yau a gabana na sunnoni, ajru 50 minkum, yana da ladan 50 cikinku. Kowa zai yi mamaki, ƙwaƙwalwa yanzu tana ta mamaki, 50 ta suwa ne? Ƙala: ya Nabi Allah, aw minhum? Shi da kanshi ma mai hadisin, sahabin, ya ce, ya manzan Allah, ko dai 50 cikinsu, 50 cikin mu na wannan zamanin, wato ya zamo muna riko da sunna, to muna da ladan mutum 50. Ƙala, sai manzan Allah ya ce: bal minkum, ku dai sahaban. Yanzu yau malam nan ya riko da sunna a wannan zamani, yana da ladan sahabi 50. Ladan sahabi 50. Kun ga ashe abun ba sauƙi ba ne. Shi yasa Allah ya zuba wannan ladan, domin wanda ya riko da sunna, gidan shi a takure. In matar shi ba ɗaliban ilimi ba ce, ita ma ta ce ita ba ta gane mai ba, ta kai ƙaran shi wurin iyaye.
Iyayen ma.
Makwabta su ce su ba su gane mai ba. Da yana zuwa nan a zauna a yi ta kwaɗa hira da shi, ana labarin siyasa, yanzu baya zuwa. Ko a zo a filin ƙwallo ko, yanzu duk ya ja jiki, mu ba mu gane mai ba.
Iyaye.
E, iyayen mutum ma kansu.
Abokanai.
E, su ce ba su gane mai ba. An ce ka zo bikin wance, ana biki, ana kalangu, maza da mata da yan uwa sun cakuɗe a wuri guda, wanda akwai aure kuma tsakaninsu. Amma tun da dai da yan uwantaka, a ce duk ba matsala, a cakuɗe, ba hijabi. Kai ka ƙi zuwa, ka suɗa ne, baka je na wance ba, baka je na wance ba, a ta lissafo maka. Abokai ma su ce da dai tare muke da kai, amma yanzu mu ba mu gane ma ba. Qad kunta fina marjuwan amma qabla haza. Da ba da mun yarda komai namu da, amma kafin ka fara wannan irin abun. Amma tun da ka fara wannan bin sunna da wani karatu da duk ka birkici. To dan a kwantar ma da hankali sai aka ce kana da ladan sahabi 50. Dan ka ci gaba da riko da abinka, ladan sahabi 50. Allah ka ba mu shi. Allah ka ba mu wannan lada. Wannan hadisin kuma fa mai inganci ne fa. Akhrajahu Abu Dawud, namban hadisi na 4341, wa sahahahu al-Albani fi Sahih wa Da'if Sunan Abi Dawud. Cikin Sahih wa Da'if Sunan Abi Dawud ya zauna ya takhrijin Sunan Abi Dawud, bal kutubu sitta ma. To a nan ya tabbatar da wannan hadisin yana da inganci. Wa qad kana salafu rahimahumullah, wato su salaf, Allah ya rahamshe, sun kasance yushaddiduna fi tarki ba'd sunan, suna tsanantawa akan barin wasu daga cikin sunnoni fa, au yalumuna tarikaha mutlaqan, ko suna zargin wanda yake barin ma wata sunna kai tsaye, suna zargin shi, bai musu laifin komai ba, amma dai yana barin wata sunna, sai su ce su zuciyarsu bata natsu da wani ba. Li'annahu Qad yatanawaluhu umumu qawlihi sallallahu alaihi wasallama.